Bismillahir Rahmanir Rahim. Kazar kwanci, kashi na 40. Hello? Sai ta ji ba a ce komai ba, da haka ta cire a kunnenta jin kamar kira ke shigowa. Lamba ta Saudatu ta gani, da haka ta kashe layin Hajiya Falmata ta ɗaga. A ruɗe take faɗa mata wai Fulani ta amsa wayar Hajiya Falmata, amma tana kuka sosai, ko mutuwa aka yi. Jan haka da sauri Saudatu ta ce ba ni mamu. Hidaya ta miƙa Fulani amma ta kasa karɓa, da haka ta ce Hidaya ta saka a spika. Mami, lafiya? Menene ya faru? Waye ya mutu? Girgiza kai Fulani kawai tai tana shashshekar kuka. A haka kiran Hajiya Falmata ya ƙara shigowa wayar. Fulani ta dubi sunanta na yawo akan sikirin, ‘'yar uwata. Haka ta adana lambar da shi. Kowa ya gani kuwa ya san wace ce akan layi. Sallama Maina ta katse Ummul Khair daga tambayoyin da suka haɗu suna jera Fulani. Saudatu ta katse kiran bayan ta ce za ta kira Hajiya Falmatan ta ji ko wani ne ya mutu. Maina ya ƙaraso hankalinsa a tashe ganin yanayin da mahaifiyarsa ke ciki. Lafiya? Ya tambaya ba tare da ya iya amsa gaisuwa da su Hidaya ke mishi ba. Ya ƙarasa ga mami ya durƙusa. Mami, me ke faruwa ne wai? Girgiza kai tai ta riƙo hannunsa. Wayarta da ke ƙara ya ɗauka, ganin Gimbiya Saudatu ya ɗaga da sallama. Yau Maina, ta ce wani abu? Ya dubi mahaifiyar tasa sannan ya girgiza kai. Bata ce komai ba, kuka kawai take yi. Na tambaya an ce wai da Hajiya suka yi waya. Na kira ta ita kuma ta ce mu wai sun jima da yin sallama bayan ta mata albishir ɗin aurenka da za a yi da Zainab. Kasancewar a spika ya sa Fulani ta daka Gimbiya Saudatu tsawa. Saudatu, babu wannan auren. Kar ki ƙara kiranta a waya. Ma kira ce munafuka wadda ba ta son mu da alkhairi. Wa, wa. Kawai sai ganin Fulani suka yi idanunta yana ƙaƙafewa ta suma. Nan da nan ya ruɗe, ya katse kiran Saudatun. Ya ɗauko ruwa ya shiga yayyafa mata, Allah ya taimaka ta farfaɗo. Nan ya taimaka mata bisa umarninta ya kai ta ɗakinta, ta zauna a gefen gado. Wayar ma sai ya hana su Ummul Khairu su kawo, ya ce gaba ɗaya su fice a ɗakin. Fulani har a lokacin kuka take bayan da ta da hayyacinta. Maina ya rasa nutsuwarsa, ƙarshe ya ce ko dai a sanar da mai martaba. Nan ta riƙe hannunsa ya dawo ya zauna. Kunya ma nake ji na faɗa maka abin da Falmata ta aikata. Wai ni Kausar, ni Falmata ta ɗauka shashasha mara wayo da bata san abin da take yi ba. Wai me ta yi miki ne mami? Ya tambaya da ɗan mamaki. Nan ta labarta masa da abin da kunnuwanta suka ji. Shi ma jikinsa ya sanyi. Wato dai ɗan adam abin tsoro ne. Duk irin yadda yake kallon matar da shige masa hanci da kudindine a lamuran ma da yake ganin bai shafe ta ba su da mahaifiyarsa ya shafa. Bai taɓa haskowa da za ta iya mata irin wannan butulcin ba. Ki yi haƙuri, ya faɗi ga Fulanin don ya ma rasa me zai ce. Ranar dai haka Fulani ta wuni da zazzaɓi da ciwon kai. Wayar ta ma kashewa ta yi. Har gida likita ta zo ta duba ta ta bata magunguna. Gimbiya Saudatu ko a yammacin ta zo. Ita kanta ta sha mamaki abin da ta ji ya fito daga bakin Fulanin. Ita ma kuka ta yi kamar ranta zai fita. Ta so kiran Hajiya Falmata ta ci mutuncinta, amma Fulani ta ce su rabu da ita. A ranar da ya duk wani jinin Fulani, wato yaranta, sai da suka san me Hajiya Falmata ta shuka ga mahaifiyarsu. Babu wanda bai mamaki ba kuma ya ji zafin abin. Hajiya Falmata kotun sanda ta ji kamar murya ana magana ta wayarta, ta ji ƙirjinta ya buga. Da sauri ta ɗaga wayar ta buɗe tana mai dakatar da Zainab daga cewa ufa. Ganin sunan kishi yana yawo akan sikirin, ga kuma kiran na tafiya bai katse ba, ya sa ta yi saurin yin baya da bas ta zauna a gefen gado, kafin da sauri ta kara a kunnenta. Ta ji muryar Hidaya ta furta hello kafin kuma aka kashe. Na shiga uku, kada ya Kausar ta ji komai. Girgiza kai ta yi a ruɗe. A'a, a'a, ba zai faru ba. Shiri na ba zai ruguje ba. Zainab! Muryarta ta katse sanda kiran Sauda ta ya shigo. Ta ɗago kai ta kalli Zainab wacce ta ɗora hannu a kai ta ma kasa magana sai zaro idanu. Da na har ta haɗa gumi. Hajiya Falmata ta haɗiye yawu da kyar kafin ta ɗaga waya ta kara a kunne tana kasa magana. Hello Hajiya, barka da rana. Jan har gaishe ta Saudatun tai ta ɗan numfasa ta sai ta murya. Saudatu, lafiya lau, ya kuke? Hajiya, wani ne ya rasu? Mami ke ta kuka, shine aka ce wai tare kuka gama waya. Na ce ko an yi wani abu ne? Zaro idanu Hajiya Falmata tai tana dafe ƙirji lokaci guda tana mai miƙewa tsaye. Kuka? Me yasa take kuka? Lafiya? Ta ji sanda Saudatun ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce to ina tunanin dai wani abun ne daban. Bari na ƙara neman layin nata. Ni ma bara na kira ta.
Daga haka ta ajiye wayar, hannu na rawa ta shiga neman layin Fulani. Ita kuwa Zainab a ruɗe take faɗin, "Lafiya Adda, menene? Ta ji komai?" Ta tsawa ta daka mata. "Yi shiru, yi shiru, na ce kar ki ƙara min zafi." Tana ji har waya ta tsinke ba a ɗaga ba. Ƙarshe ta shiga Safa da Marwa tana sharce gumi. Inda ta yi wurgi da waya Zainab ta nufa da sauri ta ɗauka. Ta shiga ma'adanin lokacin shiga da fitar kira ta buɗo. Ta ga kiran da suka yi na farko da Fulanin har da tsawon mintunan da aka ci. "Kun yi minti 15 kuna waya da ita kafin ki shigo wuri na, Adda." Hajiya Falmata ta ƙara fiddo idanu ga cikinta da ke rugugi kamar za ta yi gudawa a wando ta girgiza kai. "Na shiga uku ne Falmata. Duka duka ban fi minti 5 ba. Kuma tabbas ni dai ban tuna na katse kiran ba. Saboda mafi yawan lokuta Kausar ke katsewa da zarar mun yi magana. Wannan ne dalilin da yasa ban kawo bata katse ba. Ashe ma kira tana kai. Wayyo Allah na." Zainab ta fashe da kuka tana faɗin, "Shikenan Adda, kin cuce ni, kin kashe ni Adda. Na rasa mai na rashi na har abada." Ranar da haka Hajiya Falmata ta wuni zagayen banɗaki ta kuma rasa abin yi. Kiran Gimbiya Joriya ya shigo mata har ma ta wayar Zainab. Amma duk sun kasa amsawa saboda tashin hankali da kuma kunyan wannan rana da aka yi walƙiya. Kano. A ɗarar ta shiga ‘yar ƙaramar bukkar da takanas wata ƙawarta ta yi mata kwatance. Yau kwananta 3 da zuwa wajen, ta zayyane tsohon buƙatunta na mallake malam, wanda nan da sati ne ɗaurin aurensu. So take a bata zazzafan mallaka da ko kara ta ajiye ba zai tsallaka ba, sai ko buƙatar fidda Mairama daga gidan har ma da zuciyar malam. Nan tsohon ya bata wasu layu da kuma garin magunguna, kowanne zai nema ta yadda za ta yi amfani da su. Kuwa da Gwaggo Atine ta fito ta sheƙe da dariya. "Mairama, ki shirya, ƙarshen ki ya zo a gidan Sa'adu. Ki saka a rai har abada ba za mu yi zaman kishi ba." Daga haka ta ƙara darawa kafin kuma ta cike da nishaɗi tana adana komai a ƙatuwar jakarta da ake wa laƙabi da Big Mama. Ta saba hanyar babban titi wanda hanya ce ta matafiya. Tana ta wannan sake-saken da hangen cikar burinta akan malam da inna, ba ta yi aune ba sai ji ta yi mota ta yi sama da ita. Gaba ɗaya ta wuntsila akan kwalta, kanta na wani irin buguwa da ƙarfi. Babu jima labari ya iso babban gida bayan an latsa wayar ƙawar Gogo Atine wacce ita ta kasance ƙarshen kira. Gaba ɗaya tsabar ruɗiya ma sai ta ce ita bata santa ba. Tsoronta kar a zo a tafi da ita. Ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Sai aka lalabi wata lamba da aka gani ta namiji an rubuta kawo aka kira. Nan kuma yayanta ne. Hankali a mugun tashe suka yi tawaga zuwa asibitin da aka ba su tabbacin Gwaggo Atine na can. Gaba ɗaya ma bata san me ake ba. Washe gari ma ko da ta farfaɗo ba ta hayyacinta. Dan abubuwan da take faɗi kana zuwa kanta zaka fahimci ta samu matsala a ƙwaƙwalwa. Malam da ƴan uwansa har ma da sa'an ta Hafsatu duk sun shigo dubiya. Faɗi take, "Sai na kashe Mairama Sa'adu. Ina Sa'adu? Ku kira min mijina. Ku kira shi yau ɗin nan Hajara za ta ɗaura mana aure. He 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 he. Kun ga na samu magungunan da zan mallake Sa'adu ko? Kai, kai, na rantse aikin bokan nan ya ci. Sai na kashe Mairama. Kuma na da na kashe Hajara tsinanniya da take ta bani umarninta na wofi. Ai ta kawo kuɗi, sai na kashe Mairama, sai mun illata Sadiya. To ba ta san wai wace ce ni ba ko? Ba ta san wace ni ba. Na fi ta shi umanci. Sa'adu, ku kira min mijina." Salati sosai zaka ji duk wanda ya ji mai take faɗi yana yi. A kayayyakinta da aka tsinta dama an nuna musu layin da aka iske a ciki. Malam ya ja jiki ya fice. Inna dama bata je ba, tana daga gida sai fatan samun lafiya da ta yi mata. Haka labarin ya zo har gida kuwa ya iske ta, ta bakin ‘yan uwan malam. Abin ya bata mamaki matuƙa, jikinta kuma ya yi sanyi. Allah ya kyauta, shi ne furucin da ta yi kawai. Malam ko kasa haƙuri ya yi, don haka kai tsaye da ya fito daga asibitin gidan Hajara ya nufa. Safiya da Anta Hafsatu banda kuka babu abin da suke. Kai can wannan mugayen ɗabi'u suke na Hajara. Sun sani duk da cewa Gwaggo Atine ta samu matsala a ƙwaƙwalwa, amma tabbas abin da take faɗi akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Tunda kowa ya shaida da irin ɗinkewar da suka yi, har ma da zumuncin da suke gudanarwa a tsakaninsu, musamman yanzu da take shirin auren mahaifinsu. Haka suka wuce gida wajen Inna don a zatansu ma malam na can. Inna ke faɗa musu bai shigo ba. Ko gidan Hajara ya wuce ne? Safiya ta yi tambaya tana duban Hafsatu da ta kasa cewa komai. Hajara tana zaune cike da faɗuwar gaba, dan tuni yayanta Mustapha ya kira ya sanar mata batun hatsarin Gwaggo Atine, har ma da irin surutan da take ta yi. Tana tuno tambayoyin da yayan nata ya watsa mata ta waya.
Auta, ina fatan babu abu ɗaya da kika taɓa aikata a cikin surutan da Atine ke yi. Zufa sai karyo mata take a lokacin, kafin kuma cike da rikici na borin kunya ta hau faɗin, ni kuma? Wajen boka? Kisa ko mallaka? Allah ya tsare, haba yaya. Ciki guda fa muka fito, kuma tarbiyyar mu ma haka. Kana tunanin zan bauɗe na aikata wani abu mai muni kamar wannan ne? Bata manta amsar da ya bata ba kafin ya katse kira. Yau kika fara aikata abin da zuciyarki take so ne, Auta? Ko kin manta ke ce sila fasa dukkanin aurarrakinki na baya? Ko da yake, ai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wata rana tulun zai fashe. Mu jiru zuwa rafi dai. Kukan jaririnta mai suna Lukman, wanda a gobe da yake cika sati 2 ne ake saka ran fita wani katafaren ɗakin taro don gudanar da taron suna. Ta sha kitsanta na gashin doki ga kuma ƙunshin da ta yi duk a shirye-shiryen suna. Ta ja tsaki game da sa hannu ta ɗauko shi a cikin gadonsa na yara. Falanta ta fito inda Walida da wasu ƙawayenta su uku suke aikin shirya kayayyakin da za a raba, ana saka a cikin jakukkuna masu kyau da ɗaukar idanu. Mrs. Nu, lafiyarki kuwa? Kin ga yadda kike haɗa uban gumi? Faɗin Walida kenan tana kallonta. Hakan ya sa sauran suka dube ta. Hajara ta ƙara da jan tsaki karo na biyu, gaba ɗaya jikinta a mugun sanye yake. Ga wani irin tashin hankali da ke ratsa ta, ga faɗuwar gaba. Me kika gani? Ba komai. Ƙila dan ban jima da fitowa wanka ba ne. Ina waccan yarinya ta ajiye kayan madarar Lukman? Aka miƙo mata, dan tuni yarinya mai suna Nabila, wacce take matsayin ya a gare su da aka ɗauko a babban gida, tana shirin bayarwa sai ga Nabilan ta shigo da sallama. An ga malam ya zo yana ƙasa. Sai da fi da yaron ta subuce a hannunta zuwa ƙasa. Do suka dube ta. Nabila ta ƙaraso da sauri ta ɗauke tana goge bakin fida da ɗan hankacif ɗin yaron. Baki na rawa Hajara ta ce, "Malam dai, malam namu, lafiya? Ko bebi ya zo gani, ki tashi ki je mana." Walida ke magana tana nazarin ruɗanin da ke kan fuskar Hajara. Sai a lokacin ta ɗan saki fuskarta tana yaƙe gami da miƙa Walida yaron, ta miƙe tana faɗin, "Ki bashi madara." Daga haka ta yafi mayafinta ta fito. Tana taka matattakala amma zuciyarta kamar ta yi tsalle ta fito tsabar tsoro da firgicin da take ciki. Ta shirya amshoshin da za ta baiwa malam da take hangowa zaune a falo, ya ba benan baya, amma sai ta ji duk wasu dabarunta na ƙarewa. A haka dai ta ƙarasa tana cije baki da ɗingisa ƙafar da bata gama warkewa ba daga kumburin da ta yi lokacin da ta gangaro daga kan bene. Za ta iya tuna dalilin faɗuwarta bai wuce razanin da ta shiga lokacin da ta ga Husna ta yi blocking ɗin layinta ba. Tana zuba ruwan masifa har bata san ta iso kafar benen ba, sai ji ta tana gangarawa. Sallama Hajara ta yi wa malam. Dama kaf duniya sai idan ta shiga wajensa ne take yin ta. Amma shiga da fita sau dubu bata damu da yin ta ba. Wani kallo mai cike da sanyin jiki da ma'anoni da yawa malam ya watsa mata kafin ya amsa sallama ciki-ciki. Zuciyarsa a cunkushe take, amma haka nan ya daure karo na biyu ya amsa gaisuwarta. Ya jikin naki? Hakan da ya furta ya sa ta samun yar nutsuwa. To idan har faɗa ya zo mata, ai ba zai tsaya ya tambaye ta lafiyarta ba. Ta san halin mahaifin nata ai, bai iya ɗaukar zafi ba. Da sauƙi, na warware ba kamar kwanaki ba. Ya jinjina kai, can shiru ya biyo baya. Hajara dai sai sata kallon malam take, kirjinta na ɗan fat-fat. Hajara ta kalle shi sosai jin ya ambaci sunanta madadin autan mama da ya fi faɗi ko yaushe. Bai jira amsa ta bai ɗora da tambayarsa. Akwai wani abu da kika taɓa aikatawa mai muni ke da Atine? Ta dafe kirjinta tana zaro idanu. Ni kuma? A'a malam, babu komai tsakanina da ita sai girmamawa. Wani abin ne ya faru? Ta nuna kamar babu wani labari da ta ji daga bakin wani dangane da abin da ya faru ga gwaggon. Girgiza kai malam ya, nan ya labarta mata abin da ke faruwa. Ta kuwa buga salati har da hawaye. Na rantse sharri ta yi min malam. Babu wata alaƙa tsakanina da ita, banda alkhairi da nake santa da shi. Lallai ɗan adam abin tsoro. Yanzu haka gwaggo za ta yi min? Haka. Ta ƙara fashewa da kuka sosai, hawaye kaca-kaca. Malam ya tsoro yana nazarin ‘yarsa. Ya ji hankalinsa kuma ya kwanta. Ya yarda da abin da ta ce. Sharri ne kawai da ƙarya hauka da gwaggo ke ciki yasa take sakin maganganu. Dan bai manta ba, har uwar gwaggon da ta rasu, sai da gwaggo Atine ta ce wai sun je gurin boka tare. Ba komai, ya isa haka autar mama, daina kukan. Ke dai dan Allah ki ƙara kiyayewa. Ki ji tsoron Allah a lamuranki. Duk abin da ka shuka wata rana shi zaka girba. Yanzu ga Atine nan. Kowa ya zo wuce ya ji irin abin da ta shuka, Tsinuwa da zagi ke fitowa a bakinsa. Haka malam ya ta mata nasiha, ita dai jinsa kawai take. Abu ɗaya take tunani, wai shi ke na hauka Gwaggo Atine ta tsinke wannan auren da take shirin haɗawa da mahaifinta? Ko da dai gara da hakan ta faru ma tun kafin ta mata zagon ƙasa. Ita a nata shirin, wato hada son mallake mata uba. Ta yi kwafa a rai, ta kuma ci alwashin ko dubiya ba za ta je ba. Ko bayan tafiyar malam ma, kashe wayarta ta yi gaba ɗaya, don ba ta son hayaniyar yayyinta. Yanzu sai su addabe ta da tambayoyin da ta riƙa ba malam amsar su. Washe gari kuwa ko a jikinta. Sa Hafsatu babu wanda ya mata zancen da suka zo, don malam ya faɗa musu yadda suka yi. Ba don sun yarda da abin da Hajaran ta ce ba, amma kuma ba su da hujjar kama ta da laifi. Nan suka ɗunguma zuwa babban ɗakin taron da za a gudanar da sunan Lukuma. Kowa a wurin babu wani mai ƙaramin ƙarfi. Suna ne na 'yan ƙarya. Ko a dangin Hajara ba kowa ta kai wa kati ba, sai waɗanda take da tabbacin za su kankaro mutuncinta, su fidda ta kunya. Don ko a matan yayyinta maza, sai da ta zaɓi 'yan gayan ciki. Tana zaune ta sha adanta, ga yaro a gefe cikin wani gado mai shegen tsada mai zuwa da net. Hafsatu ta hayo a gigishe, ta zo saitin kunnenta yadda take da tabbacin za ta ji, saboda lokacin sautin kiɗa ya tsaya, MC na kwararo magana. Za mu wuce, Gwaggo Atine ta rasu wai. Wani irin sanyin daɗi da farin ciki ya dira wa Hajara, amma akan fuskarta ta nuna kamar ta ji mutuwarta sosai, har da su dafe ƙirji. Inna lillahi, yaushe? Yanzu, mun wuce. Daga haka ta sauka. Hajara ta bi ta da kallo tana wani murmushi. Da kyau Atine, kin zaɓi makoma da ta fiye miki tsayawa a doron ƙasa kina tonan asiri da sunan hauka. Tana kallo duka danginta suka watse suka tafi. A lokacin ma ta ji yanzu ta fara taro. Aka ci gaba da hidima babu ƙaƙƙauta. A daidai wannan lokacin kuwa, Alhaji Nuhu ya kira wayoyin Hajara ya fi a ƙirga yana ta sintiri a falo. Alhaji Garzali ne zaune a gefensa yana tsikaro wani haɗaɗɗen gashin nama da cokali mai yatsu yana kaiwa baki hankali kwance. Can Alhaji Nuhu ya koma ya zauna, ya yi wurgi da waya gami da sharce gumin da yake tafe so mishi a goshi. Ya kamata ka ɗauki mataki mai ƙarfi akan matan nan. Faɗin Alhaji Garzali kenan yana dubansa. A daren jiya ne da suka je gudanar da tsafinsu, bayan ya kai sunan ɗansa Lukman da ma najasarsa kamar yadda Dodo ya buƙata. Na yake samun wani mummunan labari yo cewa Lukman ba jininsa ba ne. Har hukuncin kisa Dodo ya mishi saboda a cewarsa ya yaudari ƙungiya ya kasa biya mata buƙata. Ya kuma kasa cike masa gurbin da suke nema na jarirai 100 ba ɗaya, wanda kowannensa sai ya kawo. Mata kuma su sadaukar da jinin hailarsu na duka wata. Sakinta zan yi, na rantse kwananta ya ƙare a gidana. Abin da Alhaji Nuhu ya furta kenan a zafafe. Murmushi sosai Alhaji Garzali ya sake yana jinjina kai. Shi ne hukuncin da ya dace dama. Na kuma tabbatar idan kai hakan ka kawo wacce za ta haifar maka jininka, Dodo zai yi farin ciki da kai, zai yafe maka. Wata shekarar likafan ma za ta ci gaba. Nan suka kece da dariya. Gombe. Sadiya ce take ta faman sake-saken zuci. Gaba ɗaya kwana biyu nan da Maina ya zo mata da labarin rashin lafiyar Fulani, duk ta kasa nutsuwa. Ga kuma kiran da ta samu daga Anti Safiya, wacce ta sanar da ita rasuwar Gogo Atine. A bakin Husna kuma take jin irin zantukan da aka ce ta faɗa kafin rasuwarta. Tsoro da tunanin duniyar da ba a bakin komai take ba, ya sa jikinta ya sanyi ainun. Ta ƙara jin me idan ta taka sashen Fulani ta duba ta. Maina baya cikin nutsuwarsa kwanakin, saboda jikin Fulanin da yake cewa ya tsananta haddasa hawan jini. Banda ciwon, Maina bai sanar da ita komai ba. A bakin Mahidaya da ta shigo ne ta ji abin da ya faru na irin zagon ƙasan da Hajiya Falmata ke yi wa Fulanin da kuma na cin amana. A sanan ta san wai aure take shirin ƙulla Maina nan kusa. Duk da ma ba a lokacin ta san da zaman Zainab ɗin ba, saboda bata manta cewa Fulanin ta nuna mata ita a matsayin zaɓin da ta yi wa ɗanta ba. Sosai Fulani ta bata tausayi, domin akwai ciwo ƙwarai wanda baka yi zato ba ya cutar da kai, ya maka butulci. Yau dai ta yanke ta shiga ta duba ta. Ta san ko da Maina bai taɓa cewa ta je ba, ba zai ji daɗin mahaifiyarsa na rashin lafiya amma ta kasa shiga ta dubo ta ba. Wannan yasa ta ɗauki waya ta tura mishi gajeren saƙo cewa za ta shiga ta duba jikin Fulani. Oke diya, na gode. Abin da ya aiko kenan. Ta ji kunya sosai, akan abin da ya zame mata wajibi shine yake mata godiya. Ai duk tsanar da Fulani ke nuna mata, bai dace ma a ce bata shiga ta duba jikinta ba. Ko babu komai, ita ta haifi Ibrahim Tafida, Saudatu, Mardiya, Wahida, da ma duka yaran, in ka cire Juriya, waɗanda ba su taɓa nuna mata tsana ba. Miƙewa ta yi ta ɗora lafaya akan riga da siket ɗin voile da ke jikinta.
Ta fece jikinta da sassanyen turare na mata mara ƙarfi ga daɗin ƙamshi. Suka fito tare da suka rima suka taka har cikin masarauta. Duk inda ta wuce sai dai kaga ana kwasar gaisuwa. Idan ka girme mata kana gaida ita tana gaishe ka. Wannan ɗabi'a tata ta janyo mata ban girma da ma farin jini wajen mutane. Da addu'a bakinta ta yi sallama ta shiga rumfar Fulani. Ba sa nan, sai ko Sailuba da sauran kuyanginta. Bayan sun gaisa take tambayar Fulani. Sailuba ta miƙe ta shiga ciki don yi mata iso. Ba za ta bari kawai ta shiga falon uwar ɗakin ta kai tsaye ba. Ko babu komai, ai ta san ba santa take ba. Sadiya na nan zaune cike da faɗuwar gaba ta ga Sailuba ta fito ta ce ta shiga ciki. Miƙewa tai tana karanto dukkanin addu'a da ta faɗo mata a rai. Ta ƙarasa falon na biyu wanda take jiyo tashin muryar mutane har da su Wahida. Tunani take kowace irin tarba Fulanin za ta yi mata? To ai kuma Sadiya yanzu kawai ki fara godiyar Allah. Dan alhakinki ya kama Fulani wacce take ɗora ta akan keken ɓera dai asiri ya tonu. To muna fatan dai wannan ya zama daidaita al'amura a tsakanin Fulani da Sadiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.